Idan mace ta ce ba ka ba ta lokaci, me take nufi? Ba abin da take nufi kenan ba. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Sai wanda yake da ilimin fahimtar mace, female psychology, ne zai fahimta. In ta ce ba ka ba ta lokaci, abin da take nufi shine sana'an nan da kake yi, abin da ka fi damuwa da shi, sana'an da ka fi damuwa da shi, ka bar shi ka koma kanta ka ringa ba ta lokaci 100%, tana gwada ka ne. Waƴansu maza suna faɗi a wannan gwajin da mata suke yi. Misali, in ta ce ba ka ba ta lokaci, kana gun sana'anka, kana zuwa gun sana'anka, kana samun kuɗi, sai ka yi focusing a kanta gaba ɗaya, ka koma kana kiranta, kana zuwa gunta, kana ba ta lokaci. Now yanzu abin da zai faru shine za ta daina kiranka, za ta daina ɗaukan ka serious. Ta gwada ka ka faɗi, ta gane cewa namijin da za ta ringa remoting ɗin shi ne yadda ka san ake tura steering. Kun san yadda ake tura steering, ake juyawa? To yanzu ta gane cewa yanzu kai namiji ne wanda za a yi saurin juya ka yadda ka san yadda ake juya steering, haka za ta yi da kai. Saboda me? Ta gwada ka amma ka faɗi jarabawa. Idan mace ta ce ba ka ba ta lokaci, ba wai tana nufin cewa ba ka ba ta lokaci ba. In mace tana yawan maka complaining akan waƴansu abubuwa, musamman lokaci, kar ka damu, kar ki damu, zan ba ki lokaci. Amma yanzu na ba da lokaci abun da zai taimaki rayuwar mu gaba ɗaya. You understand? Ya za ki je a ce mijinki wanda za ki aura amma ba shi da abin da zai iya ɗaukan ɗawainiyanki? You understand? Ka gama da ita. Kar ka ringa yadda, wato ba kuskuren da maza suke shi ne mata they are very good in manipulating. Yanzu mace za ta yi manipulating ɗinka, ta sa maka tunaninta ka ringa bin magananta. You understand? Na farko shine in kana so ka zauna da mace shine ka ɗauka cewa a cikin maganan mace, a cikin kashi 100 bai wuce kashi 5 ba ne kawai. Kashi 95% ka watsar da shi. Ko shawara mace ta baka, ka saurari ka ji ta, ka kwatanta wannan shawaran da hankalinka, in bai yi ba ka watsar da shi, in ya yi daidai da hankali ka ɗauke shi. You understand? Shi yasa duk namijin da yake bin maganan mace za ka ga shine namijin da yake samun problems a rayuwa, wanda yake samun matsala a rayuwa, wanda yake failing a rayuwa, wanda yake zama mai rauni a rayuwa, wanda yake faɗa da kowa saboda yana bin maganan mace. In mace ta yi magana kawai saurara ake a watsar da saura saboda yawanci maganansu son zuciya yayi yawa. You understand? To idan mace ta ce maka ba ka ba ta lokaci, kar ka ba ta lokaci gaba. Da zaran ka fara ba ta lokaci za ta fara gajiya da kai. Shi yasa yawanci za ka ga maza masu aure, idan namiji ya yi aure yana ba mace lokaci, zai zauna a gida kullum, yana zaune a gida, to za su ringa samun matsala da ita, suna samun faɗa da ita. Za ta fara zagin shi ma, kai ba ka ganin 'yan uwanka, abokananka a waje kullum? Da farko za ta ji daɗin abin da yake yi amma daga ƙarshe a hankali za ta fara gajiya da shi. Dalilin da ya sa mace take so ka ringa zama a gida shine ba ta so ka yi mu'amala da sauran maza abokananka saboda tana tunanin abokananka za su baka gurguwan shawara ka ƙara mata. You understand? Duk abin da zai zo maka na ci gaba ba ta so, tana so ta ringa control ɗinka kamar yaron cikinta saboda ita damuwanta duk abin da yake faruwa a rayuwanka tana so ta sani, ta ringa bibiya. You understand? Wayanka ta sani, ta san wa yake kiranka. You understand? Komai tana so ta yi control ɗinka, sana'anka, komai. Idan mace ta yi manipulating tana bin ka rayuwanka, duka komai rayuwanka ita take gaya maka abin da za ka yi. Ka mutu ka lalace ai, ka zama lalacaccen namiji. You understand? Komai yana da iyaka, komai yana da boundary. You understand? Komai yana da tsari, komai yana da dokoki. Akwai inda ya kamata mace red line ne, kar ta wuce wannan line ɗin. In ba haka ba za ta rusa maka rayuwa ne. You understand? Shi yasa idan mace ka rabu da ita, in ta san komai abin da ya shafe ka, in ta rabu da kai, musamman rabuwan nan ya mata zafi, za ta je ta ringa rusa rayuwanka, ta ringa maka sharri, ta ringa bibiyanka duk in har ma gun aikinka za ta je ta lalata, ta ɓata maka suna, a kore ka. Ba komai ba ne, shine saboda ta san abin da ya shafi rayuwanka 100%. Wanda ya kamata ya san abin da ya shafi rayuwanka 100% shine mamanka. Ita kaɗai ne take son ka tsakani da Allah, ko da kuɗi ko ba kuɗi. Ita kaɗai ne za ta yi maka abu ba tare da ta maka gori ba ko ta tona asirinka. So me yasa za ka ɗauki sirrinka ka ɗauka ka ba wa wata? Ba komai ake gaya sirrin mace ba saboda su mata ba sa iya riƙe sirrin wani sai dai sirrinsu. So na farko shine idan mace ta ce ba ka ƙirana, you understand? Kuma kai ka san cewa kana ƙiranta amma ba ka ƙiranta sau uku a rana ko sau biyar. Kawai sana'anka ka sa a gaba, kar ka damu da maganarta. Sa sana'anka a gaba. You understand? Wanda yake neman kuɗi mace ta fi damuwa da shi, ta fi son shi, ta fi ƙorafi a kan shi.
Idan mutum ɗan zaman banza ne, ko damuwa da mace ba ta damu da kai ba, kwata-kwata ba ta damu da kai ba. So wato maganar da nake shi ne, kar ka ringa damuwa da maganar mace. 70% na maganar mace ba gaskiya ba ne. Only 30%. What women say and what she mean are two different things. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kar ku manta, duk wanda yake so littafi na guda bakwai, ya ɗauki namba na a sama ƙasan hoto na, ya ɗauki namba na ya min magana a WhatsApp. Zan gaya mishi price ɗin littafi. Insha Allah zai taimaki soyayyar shi da kuma kasuwancin shi da rayuwar shi, mu'amala da jama'a. Allah sa mu dace.